Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da taro na musamman da yake gudana yanzu haka da nake magana, daga lokacin da nake magana, a ƙasar Faransa, a tsakanin shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame da wasu daga cikin jami'an gwamnatinsa manya-manya, da kuma Emmanuel Macron, shugaban ƙasar Faransa, da wasu daga cikin manya-manyan jigajigai na gwamnatin Faransa. Taron da ya haɗa da manyan shugabannin ƙungiyoyi, musamman na ƙabilar Hutu da Tutsi, waɗanda suka buga aka yi yaƙi mai tsanani cikin watannin da ba su kai wata 4 ba, kusan sama da watanni 3 ko kusan, na'am, sama da watanni 3 kenan ana fafata, ba dai a kai wata 4 ba, tsakanin ƙabilar Hutu da Tutsi, wato yaƙin da ya bayi ga mutuwar ɗaruruwan mutane, yaƙin da ya bayi ga mutuwar dubunnan mutane, wanda jin yadda aka yi wannan taro na musamman wanda yake wakana a yanzu na tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu a kisan kiyashin Rwanda a 1994, ba shakka da jin takaitaccen tarihi da zamu bada na abin da ya faru zai sa al'ummar arewacin Najeriya su shiga hankalinsu game da faɗan Fulani da Hausa wanda wasu suke ƙoƙarin su rura. Shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame, wanda ya shafe kusan shekaru 26 yana shugabanci a cikin ƙasar Rwanda, a halin da ake ciki yanzu yana Paris, babban birnin Faransa, inda yake ganawa da Emmanuel Macron, ko ake aiwatar da taro na musamman a ainihin babban birnin domin tunawa da waɗanda suka rasa rayukansu a yaƙin ƙabilanci wanda ya faru a ƙasar Rwanda a 1994. Idan muka duba, 1994 aka yi wannan yaƙi, kaga zuwa yanzu yaƙin ya kwashe kimanin shekaru 32 kenan. Shekaru 32 kenan da shi wannan yaƙi na ƙabilanci na ƙabilar Hutu da ƙabilar Tutsi. To a yau ne ake gabatar da taron wato tuna da waɗanda suka rasa rayukansu a wancan yaƙi. Ko da yake wani zai tambaya ce kamar babu alaƙa tsakanin Faransa da abin da ya faru a can. Me yasa aka zaɓi wannan zama a cikin ƙasar Faransa? Hakikanin gaskiya zarge-zarge sun yi yawa. Rikicin kamar Faransa ita ce ake ganin tushen wannan rikici, kamar da kuka sani cewa ƙasashenmu na Afirka da suka samu 'yancin kai a cikin 1960 an sami 'yance-'yancen kai. Nijar, Najeriya, Kamaru, Ghana, Burkina Faso, duk wata ƙasa da ka sani, Somali, duk in ka koma ƙasashen Afirka da suka samu 'yanci, za ka samu sun samu 'yanci ne a wannan lokacin na 1960s. A wannan lokacin aka ainihin ba wa ƙasashe da dama 'yancin kai, wanda Turawan mulkin mallaka suka rasa tasiri na salon da suke amfani da shi na mulkin mallaka na kai tsaye, suka fara fahimta cewa tsarin ya tsufa, kuma mutane sun fara neman yi musu bore, suna jin tsoron tawaye, sai suka ƙara ƙirƙiro sabon salon mulkin mallaka da sunan demokuraɗiyya, da sunan za su ba wa 'yan ƙasa 'yancin kai. Duk wanda ya ji an ce za a ba shi 'yancin kai a matsayinsa na farar hula, ba maɗaukin makami ba, ku za a ba wa 'yanci, da yanda kuma sojojin ma za su ji an ce za a ba da 'yanci, kuma su ne jagorori dai a cikin gwamnatin, domin daga sojoji ne ake ɗaukar shugaban sojoji, shugaban duk dai abin da ya shafi tsaro, su sojoji suke riƙe da wannan, ko ba a ƙarƙashin mulkin mallaka ba, a ƙarƙashin ainihin fararen hula. Su kansu sojojin za su yi sha'awar hakan, domin wanda aka yi wa mulkin mallaka zai ga cewa ai dama ce ta samu, za a tafi a bani waje. To don haka suka fara ƙirƙiro wannan tsari na demokuraɗiyya, wanda duk ƙasar da aka ba wa 'yanci abin da ake ɗora ta akai kenan, har ta kai ga an samu juye-juyen mulki saboda rashin shugabanci na adalci, injustice, insecurity da lack of justice da sauran abubuwa waɗanda suke ta janyo aka riƙa yin juyin mulki a ƙasashe daban-daban har abubuwa suka kai yanda suke a yanzu. Ƙasar Rwanda, ƙasar da ta fuskanci mulkin mallakar Turawan Yamma har sau biyu. Ƙasar da Jamus ta yi mata mulkin mallaka tun daga 1897, 1897 kenan, har zuwa 1916, wato 1916. Wanda bayan nan a dai shekarar 1916 ɗin, 1916 ɗin, lokacin yaƙin duniya na farko yana tsakiya, yana kusan saura shekaru 2 ya ƙare, domin an kawo ƙarshen sa, an fara shi 1914, ya ƙare 1918. To 1916, a wannan lokacin ne ana cikin tsakiyar yaƙin duniya, ƙasar Belgium ta mamaye ƙasar Rwanda, wacce a lokacin ƙasar Germany ita take mata mulkin mallaka. Mun riga mun san cewa A wannan yaƙi a Germany bata ji daɗi ba, domin kuwa haɗa ƙarfi da ƙarfe da Birtaniya ce da manyan ƙasashe sun ci nasarar karya Germany da ƙawayenta. To bayan karya Germany, an ƙwace mafi yawan yankunan da take wa iko a yankuna na Afirka. Bayan yarjejeniya da aka yi, sai ya kasance sun faɗa hannun ɓangaren Birtaniya, wacce ita ce nasara a yaƙin duniya na farko. To a nan ne fa ainihin wato kasan yankin Rwanda ya ƙara faɗa hannun ƙasar Belgium bayan ta mamaye ta. Ta mamaye Belgium ɗin, ta ƙwace iko na mulkin mallaka daga hannun ƙasar Germany. To da aka zo ma dai aka sulhu, yana hannunta. Tun daga lokacin kenan wato ƙasar Belgium take mulkin mallaka ga Rwanda har 1962, har 1962. A daidai wannan lokacin ne zamu ga 1960 abin da ya sama aka riƙa ba da 'yanci a ɗan wannan taƙin ga ƙasashe waɗanda ake wa mulkin mallaka a Afirka da ma sauran yankuna na duniya. Kamar da muka faɗa cewa karyewar tasirin mulkin mallaka irin da wannan salon shine ya janyo suka ƙirƙiro sabon tsari na demokuraɗiyya, ta yadda za su riƙa mulkar mutane suna daga gida, su riƙa dasa muku shugabannin da za su riƙa musu biyayya, suna tanɗe arzikin ku suna kai musu, suna kuma ƙirƙiro matsalolin da za a riƙa zuwa suna jibge sojojinsu a ƙasar ku da sunan tsaro. To wannan shi. To bisa wannan, menene alaƙar Faransa kenan da ƙasar Rwanda? Ba ita ce mata mulkin mallaka ba. Ƙasar Germany da Belgium, Jamus da Belgium su suka yi mata mulkin mallaka. To amma ta zaɓi ta yi tunawa da waɗanda aka wa kisan kiyashi a yaƙin Hutu da Tutsi, yaƙin ƙabilanci a yi a Faransa. Sannan duk wanda yake biyan labarai a 'yan shekarun nan, akwai zaman doya da manja tsakanin Rwanda da Faransa. Wani lokacin ma Rwanda takan fito ta tuhumi Faransa ƙarara, ta nemi ma wato Faransa ta biya diyya game da kisan kiyashin da aka yi a cikin Rwanda ɗin. Ala ayyi halin, alaƙar ba wata alaƙa ce wacce take a ɓoye ba, saboda ita Faransa ƙasa ce da ta haɗe ƙasashen Afirka, musamman yammacin Afirka, ta haɗe iko da ƙasashen Afirka da dama bayan da aka sami ‘yanci. Duk waɗannan ‘yancin da aka samu aka bada, to sai da Faransa ta riƙa zuwa tana laƙume da ƙasashen da ta yi mulkin mallaka da waɗanda bata musu ba, tana dawo da su ƙarƙashinta, tana alaƙar tsaro, alaƙar kasuwanci, alaƙar siyasa da su. Kuma wannan shine abin da ya kawo ta Najeriya har zuwa yau muke ganin Tinubu yana alaƙa da Faransa. To ita ma ƙasar Belgium haka ɗin ne, tare da zargin da Belgium take wa Faransa tana da hannu a kisan kiyashin da aka yi a lokacin wancan yaƙin ƙabilanci. To bisa wannan, shugaban ƙasa Paul Kagame ya zaɓi su yi wannan tunawa a cikin Faransa domin me? Wato ƙara kyautata alaƙa da dangantaka tsakaninsa da Faransa, domin kashe wutar wancan zargi wanda aka jima ake wa Faransa. Ko da ke Emmanuel Macron ya taɓa wato nuna nadama akan abin da ya faru a cikin ƙasar, kamar akwai sakacin da Faransa ta yi har ta kai ga abubuwa sun faru. Ala ayyi halin, yaƙin ƙabilanci na 1994 muna buƙatar mu ɗan yi takaitaccen tsokaci a kai, wanda shine dalilin wannan taro kamar yadda kuke gani. Yaƙin ya faro ne a cikin watan April, ya faro ne a cikin watan April, ya kuma April, May, June, July, ya ƙare a watan July, kusan watanni 3 kenan da 'yan kwanaki ana gabatar da yaƙin. Ya faro ne tun daga 6 ga watan April, ya tike har bayan April ya wuce, June ya wuce, har sai a watan July, wata 3 kenan, sannan yaƙin ya zo ƙarshe na 1900 da wato 94. Dalilin yaƙin kwa shine shugaban ƙasar Rwanda na wannan lokacin mai suna Juvenal Habyarimana, Juvenal Habyarimana. Wannan shugaban ƙasa tun a gabanin zuwan wannan lokaci shugaba ne da kusan shine ma ya fara ƙulla alaƙa da Faransa. Shine ya fara ƙulla alaƙa da Faransa daga 1970 zuwa 1980. An samu ƙaƙƙarfar alaƙa ta ƙawance tsakaninsu da Faransa bayan samun 'yanci. To kaga suna da layi kenan, shi kuma ɗan ƙabilar Hutu ne. To akwai rikicin ƙabilanci wanda ya tuntuni ake ta ɗan samun hare-hare tsakanin ƙabilar Hutu, waɗanda su ne mafi rinjaye, sai kuma ƙabilar Tutsi, waɗanda su ne 'yan tsiraru a cikin ƙasar. Wannan rikicin, Turawan Yamma, musamman ita Faransa, an zargi sun ganimanci wannan saɓanin ƙabilanci, sun mara wa ɗaya ɓangaren baya, ana ta yin abubuwa. To tun daga 1990 an samu shi Paul Kagame, shugaban ƙasa na yanzu kenan. A wancan lokaci yana tawaye, yana opposition ga ita gwamnati. Tun a wannan lokaci yana da runduna ta musamman wacce suka riƙa fafatawa da sojojin gwamnati tun daga 1990. To a 1994 da wannan yaƙi ya ɓarke a cikin waɗannan watanni da muka ambata, an yi mummunar ɓanna. An yi mummunar ɓanna inda aka kashe sama da mutum tsakanin mutum 800,000 zuwa mutum miliyan 1 aka kashe. Abin takaici, mafi yawa 'yan ƙabila ɗaya ne, su ne 'yan ƙabilar Wato Tutsi, tunda su ne 'yan tsirari, kuma an zargi cewa kuma musamman su Hutu suke da gwamnati, da haka an zargi Faransa da hannu a cikin wato abin da yake wakana a wannan lokaci. Wannan kisan kiyashi da aka yi ba fa an yi shi ne da jirage marasa matuƙa ba, ba an yi shi ne da don babu irin su a lokacin ma, da akwai su ba a haɓaka su sun kai yadda suke a yanzu ba. Ba an yi su ne da bama-bamai ba, ba an yi su ne ta hanyar hare-haren soji ba, a'a, kisa ne da aka yi tsakanin wato fararen hula kawai. Sai dai inda wani abu na soji da yake shiga bai wuce da sunan kwantar da tarzoma ba, sai gwamnati ta goyi bayan kabilar da gwamnati shugaban ƙasa ya fito, waɗanda su suka fi yawa har a cikin gwamnati, har a cikin sojojin, suna iya taimakawa kabilar su su yi kisan kiyashi ga ɗaya ɓangaren na Tutsi. An ce sun yi amfani da salon amfani da makaman hannu irin su adda, irin su takubba, irin su gatari da sauran kayayyakin ƙarafa wajen kisan kiyashi ga kabilar Tutsi. Salon da suka riƙa amfani da shi shine tare matafiya. Idan mutane suka zo wucewa a hanya, shingen bincike, sai su tare su a gurin, sai su kama su, su tattara su, sai su samu wani guri na wata cibiya ko ta ilimi ko ta lafiya, sai su saka su a ciki, misali makarantu ko coci-coci, masallatai ko wasu gurare dai muhimmai, sai a zuba mutane a cikin wannan gurin. Bayan an zuba su, sai a zo a riƙa kwantar da mutane ana yankawa. Aka dinga sassara su ana musu kisan kiyashi, sannan aka riƙa zuba gawawwakin wasu a rijiya da sauran abubuwa waɗanda aka yi na rashin tausayi da jin kai. Wannan ya tashi hankalin duniya, har zuwa yanzu duniya tana jimamin abin da ya faru na kisan kiyashi. Mafi yawan waɗanda aka kashe 'yan ƙabilar Hutu ne, Tutsi ne, tare da cewa an kashe wasu daga ƙabilar Hutu saboda kasancewar ana ganin su masu goyon bayan 'yan Tutsi ne, saboda kawai suna so a zauna lafiya, yayin da Tutsi su ma sun kashe 'yan Hutu da yawa. To wannan yaƙi da aka yi, kamar da kuke gani, shi Paul Kagame, shugaban ƙasa na yanzu kenan, a wannan lokaci daga a wannan shekara ta 1994, shi ya jagoranci wata runduna ta musamman wacce ake kiranta da suna RPF. Runduna ce ta musamman ta soji waɗanda suke na 'yan tawaye wanda suke fafata da gwamnati tuntuni, suka je suka ƙwace iko daga hannun gwamnati. Sai dai bayan kifar da wato gwamnati ko an ƙwace iko da gwamnati, an kawo ƙarshen shi wannan rikici. Shi yasa gwamnatin Rwanda ba ta kallon juyin mulkin da Paul Kagame a matsayin juyin mulki, tana kallon ceton ƙasa ne kawai ya zo yayi, domin ba a jima ba aka zo aka rushe ita rundunar RPF, aka kafa sabuwar gwamnati inda aka naɗa Pasteur Bizimungu a matsayin shugaban ƙasa na wato ƙasar Rwanda na farko bayan yaƙin basasa, inda shi Paul Kagame ya zama shine mataimakinsa kuma ya zama shine shugaban sojoji na ƙasar. Haka suka ci gaba da tafiya mulki da akan mulki, ƙasar tana tafiya haka bayan kawo ƙarshen wannan yaƙi daga 1994. Duka bayan shekaru 6, a shekara ta 2000, Paul Kagame ya zamanto shine shugaban ƙasa, wanda har zuwa yanzu shine shugaban ƙasa, kuma shine ya wato Paul Kagame ya je shine wanda yake wannan taro tare da Emmanuel Macron a cikin Faransa. Cewa masu kallo, Allah muku rahama, wani darasi ne a cikin wannan batu? Akwai darasi ƙarara ga Hausa Fulani. Rikicin ƙabilanci wanda ake so a rura, idan ya kullu ba zai daɗi ba. Mu 'yan Najeriya masu bada labari ne, domin ma mun gani a 1967, mun ga yaƙin Biafra wanda ya ƙare zuwa 1970, wanda ya kwashe kimanin shekaru 3 ana gwabzawa, ya yi sanadiyar mutuwar mutane da wanda har yanzu shine yake bibiyar shugabancin ƙasar, tun daga shi yake ƙara raba kan jama'a a yanzu. Da haka rikicin ƙabilanci ba alkhairi ba ne ba. Wayannan bandit da aka zo ake ba su makamai suke kashe Hausawa suna tsokalo su, su ne 'yan tsirari. To iya abin da makiyanmu za su iya yi shine su ƙarfafa 'yan tsirari da makamai. Su karfafe su da makamai, ba su karfafe su da makamai, ƙarshe kuma ka ga wato yaƙi ya ɓalle. Su kuma waɗanda su ne mafi yawa, su kuma za su zo su ma su haɗa ƙarfi da ƙarfi su samowa da kansu makamai, za su samu ɗaurin gindi daga manyan su, wataƙila ma waɗancan maƙiyan su za su zo su ƙarfafe su, shikenan an cinna ƙasar wuta. Ƙasar Sudan ba ta yi masa mana nisa ba, ma Sudan minna bi ba'id wa ma Libya minna bi ba'id. Da haka mu natsu sosai, mu kiyaye rikici da ya shafi siyasa da rikici da ya shafi kabilanci, musamman idan aka cakuɗa tsakanin rikicin siyasa da rikicin kabilanci. Da haka wajibi ne masu ƙoƙarin tada fitina a ƙoƙari a datse su, a katse musu hanzari ta hanyar wayar da kan mutane akan mugun abin da suke kira. Amma haƙiƙa Fulani suna buƙatar a ja kunnen su, domin kuwa sun jahilci mummunar ɓannar da suke shirin kunnawa, domin galibi kashe-kashen da ake yi a arewacin Najeriya, kafin ka ji an ce wani Bahaushe ɗaya ya je ya tare wani Fulatani ya kashe, to ka samu Fulani sun kashe Hausawa 100, sun yi garkuwa da Hausawa 1000.
Wannan shine aikin ba dare ba rana. Da haka wajibi ne Fulanin jeji su gane cewa maganar 'yan uwantaka da ake, haɗin kai da ake magana, ba komai ne yasa ake magana Bafulatani da Bahaushe ba, ba wai zamantakewa ce kaɗai ba, banda haka da Bayarabe da Bahaushe ma tsohuwar zamantakewa ce. Har da Inyamuri tsohuwar zamantakewa ce, a kudu da arewa duk akwai Hausawa da ƙabilun Yarbawa da Inyamurai. To amma ɓangaren Fulani kara tana shigowa ne galibi saboda alaƙar Musulunci. Idan Bafulatani ya sake aka cire masa kara ta addini, ya zama tantagaryar ƙabila wanda ba shi da alaƙa da addini, ya fusata Bahaushe, Bahaushe ya ɗauki makami aka ajiye dangantakar addini, abin ba zai wa Fulani daɗi ba, saboda ba su ke da yawa ba, ba su ne mafi yawa ba. Sannan tushen su galibi mazauna ƙauyuka ne, waɗanda suke a birni ɗin 'yan uwansu na birnin su ma sun saje da Hausawan, kusan suna goyon bayan Hausawan ne. Suna goyon bayan Hausawan domin ta'addancin Fulanin dajin ya zo har da su yake haɗawa. To idan mutanen birni suka farwa na ƙauye, musamman Fulanin ƙauye suka ɗauki makamai, abin ba zai musu daɗi ba. Da haka muna kira ga 'yan ta'addar Fulani su ji tsoron Allah su daina, kamar da muke kira ga masu hankalin Fulani irin su ƙungiyoyi na Miyetti Allah waɗanda suke gudanar da abinsu a me zan ce a ƙungiyance, su yi ƙoƙari su kame hannayen wawayensu, su kuma magance wannan matsala ta hanyar ilmantar da su da kuma neman hanyoyi da yawa waɗanda suke buƙata domin waye musu da kai. Kamar yadda ɓangaren Hausawa, alhamdulillahi, alhamdulillah, malamai na ta faɗakarwa, amma akwai wasu waɗanda su ba ma Hausawan ba ne, wasu 'yan bazata ne daga cikin arna, arna ne kawai da maguzawa suke fitowa suke ainihin fakewa da su Hausa ne zalla, manufarsu shine rura wuta, kuma irinsu ne suke zagin Sardauna a yanzu, suke zagin Abubakar Tafawa Balewa da sunan suna goyon bayan Peter Obi, saboda dama ai ba Hausawan ba ne. Mafi yawan su 'yan bazata ne masu jin harshen Hausa. Da haka dole mu gane sharrin da ake nufin kullawa bayan sun gama jimawa suna zagin wato Sheikh Uthmanu bin Fodi, wanda manufarsu ba wai kabilun ba ne, manufarsu addinin ne. Da wannan nake kira ga al'umma da a yi hankali da su, kamar da nake kira ga al'umma ga mu yawaita addu'a, a tsananta addu'a bayan taka tsantsan akan Allah ya kawo mana shugabanci na gari, Allah ya mana maganin waɗanda suke so da ƙarfi da yaji sai sun rura wutar ƙabilanci a cikin ƙasar mu. Domin in faɗan ƙabilanci a wata ƙasar an kashe mutum 800,000 zuwa miliyan 1 tsakanin ƙabilu biyu, to mu a Najeriya idan ya ɓarke, musamman idan faɗan aka ce ya ɓarke ne tsakanin wato Fulani da Hausawa, to adadin fa zai wuce haka, domin muna da ƙabilu da yawa waɗanda suke adawa da duka ɓangarorin biyu. Za su fake da wannan su shigo su riƙa rura wutar abin, ai ta kashe-kashe, ba maki kaji an kashe miliyoyin mutane, abin da ba zai taɓa yi wa kowa daɗi ba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.